Imamu Maliku, shugaban mazhabin Malikiya, Ibnu Abdulbarri a cikin littafin shi At-Tamhidu ya ce har Maliku ya mutu haka yake runguma hannu a sallah. Wannan magana tana cikin Fiqh Sunna kuma mujalladin farko. Imamu na Maliki har ya mutu haka yake runguma hannun shi a sallah. Mun fahimci wannan? Ibnu Abdulbarri sai ya ba da labarin cewa Imamu Malik ya taɓa sakin hannu sau ɗaya a sallah. Sai ce, ko kun san dalili? Sai aka ce a. Sai ce rikici ya taɓa yi tare da khalifa, sarkin garinsu, sarkin Madina. Madina ne aka naɗa musu wani gwamna a lokacinsu, sai ya zama ɗan giya ne. Imam Malik ya ce ba za su yarda ɗan giya ya zama gwamnansu. Ya sa jama'a suka yi tawaye, sai aka kama Imam Malik aka ainihin hukunta shi. To hukuncin bulala 100 aka yi mai. To bulalan nan ya zan ana dukan shi yana kariya da hannu, sai hannun ya sage. Sai ya zan ya zo sallah ba zai iya ɗora hannun shi haka ba, shine sai ya saki hannun ran nan a sallah. Sai almajirai suka tambaye shi, ala gafata malam, me yasa? Ya ce khalifa ne, sarki ne da ke ni, hannuna ya kage, shi yasa. Ashe kun ga su kansu sun san baya yin haka ke, shi yasa yau da suka ga yayi suka tambaye shi. Wannan magana tana nan a cikin littafin Ibnu Abdul Barri mai suna Al-Intiqa fi Fada'il Salasatil A'immatil Fuqaha, dan littafi ne ƙarami haka, da littafin Siyar A'lam an-Nubala na al-Imam Zahabi, daidai tarihin Imam Malik. Saboda haka jama'a, kowa ya tashi sallah ya runguma hannun shi haka, yaro da babba, mace da namiji, tsoho da tsohuwa, Allah ya kiyaye, sai dai wanda larura ta same shi. To wannan larura kuma in ta same ka, komai yana sauka kanka. Ita kanta sallah akwai larurar da za ta kama a ce an yafe maka. Ya kamata jama'a su gane wannan.
Yanzu kasusuwan da muke karatu muke ɗauka shekaru 20, shekaru 15, shekaru 17, yanzu in ina faɗa muku ƙarya, ba na tunanin nan da shekaru 40 Allah zai aje kasusuwan waninku ya zama malami mujtahidi, ya saurari waɗannan maganganun, ya je ya duba littafan ya ga ƙarya ne. Ba na tunanin haka. Wallahi sun raina hankalin mutane. Waɗannan su ne malaman bidiya, mun baka san su ba, ba su da tsoron Allah. Shi yasa kullum malamanmu na Ahlus Sunna salafiyuna, mu in suka gaya mana magana gam da gam mun amince, amma ba ma tsare su daga kuskure. Wannan kuma kuskure wani abu ne wanda yake lazimi ne, yakan faru ga ɗan adam. Amma ƙarya, malamin Ahlus Sunna ya ƙirƙiri ƙarya ya faɗe ta game da addinin Allah, game da magana a littafi babu ya ce akwai, ko kuma akwai ya ce babu, wannan malaman Ahlus Sunna ba sa yin haka, amma malaman bid'a suna yi. Ni ɗin nan shaida ne, a garin nan yanzu zan iya lissafa mutane biyar suna nan da ransu, suna hawa mimbarai, mimbarai ma da ake cewa mimbaran Ahlus Sunna. Ni sun yi ƙarya akan ilimi gare ni shekaru 20 da ta wuce. Mutum zai mini ƙarya ƙiri da muzu, wai saboda ya rena hankali na, ya rena ilimi na, ya rena shekaru na, sai ce mini wai akwai hadisin sakin hannu a cikin littafin Ghayatul Maram na Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Littafin Ghayatul Maram gaba ɗaya bai da alaka da sallah, takhrijin littafin Al-Halal wal Haram. Na ɗauki jiki na tafi har Kano, na zauna cikin masallacin Aminuddin, yana da littafin a lokacin. Na karanta littafin kaf, ban samu hadisin ba. Na da na zo na zauna na gaya mai, ni ina ga har yanzu ni ne da kuskure, ilimi na bai kai ba, shi yasa ban gani ba. Ina ce mishi na je na duba ban gani ba, sai kuma ya ce mini je in duba Irwa'ul Ghalil. Ka gaya mu, yana nan da ran shi har yanzu, limami ne a masallacin Izala. Yaushe ni yanzu ni yaushe zan yadda in bi wannan sallah? Wannan fasa yin addinin Musulunci Allah wallahi kuwa ya yi mini ƙarya a cikin addinin Allah, na ɗauke shi zindiki ne. Huɗubar da yake wallahi ko aya ta Ƙur'ani ya ja, in ban haddace ta ba, ban kai wurin ba, wallahi ba zan yarda cewa aya ba ce. Duk abin da zai a duniya a wuri na ƙarya ne. To amma yanzu in ka ce malamin su makaryaci ne, zindiki ne, sai su ga malamin namu na Ahlus Sunna, limamin mu, amma makaryaci ne, yayi ƙaryan ne mun gani. Shine abin da nake faɗi, yaushe zaka yi mutum ƙarya dan ka rena shekarun shi? Kun tuna ƙarya ga yara da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kwaɓi mace, zo ka ansa, sai ta kama shi ta abin nan, shikenan. Sai Annabi ya ce menene wannan?
Ƙarya ce za a rubuta, ya ce da baki bashi ba da an rubuta ki maƙaryaciya a wurin Allah. Ɗanta ne, zo ka ansa. Sai annabi ya sa ido sai ta miƙa mai, ya ce Allah ya soki, da baki bashi ba za a rubuta ki maƙaryaciya a wurin Allah. Yanzu malamai wace irin ƙarya ce ba su irin wannan a cikin addinin Allah? Ya yi ƙarya sannan ya ƙaryata gaskiya, saboda kawai ya rena hankalin mutane, yana ganin wai karatunsu bai kai ba, wai su ne malamai, they are the ulamas of the time, su ne malaman wannan zamanin. Ya manta cewa shekaru kaza da ta wuce ba su ne malamai ba, kenan baya tunanin shekaru kaza kuma ba su ne malamai ba. Waɗannan malaman su Baihaƙi, su Daraqutni, su Ibnu Hajar da suka rubuce-rubuce a yau ba su ne malamai a duniya ba, suna ƙarƙashin ƙasa, amma abubuwan da suka rubuta fa bayan su an zo an samu waɗanda suka fi su ko suka kai su karatu ko suka wuce su. Idan da ƙarya suka rubuta ba za a ƙaryata su ba. Ku ji tsoron Allah, kar ka je ka tara wasu a lungu, ka je ka ga ɗan masallacin ɗan ƙarami ne, mai yiwa a cikin su akwai wanda Allah zai mayar da shi malami nan gaba. Duk abin da ka faɗa sai ya dawo ya bincike ka. A wancan lokacin da ni da makamantanmu da suke mana ƙarya suna ganin su ana tuƙa su a manyan motoci suna hawa mimbari, mu kuma fa tsohuwar keke ce muke zuwa ko muta gadi ba ta da shi, mu jefar a gaban masallaci mun zo wurin su, sai suke ganin waɗannan har abada ba za su zama wani abu ba, don haka sai suke mana ƙarya. Yau gashi mun zama mu muke magana ake saurare. Yau in muka buɗe baki muka ce liman wane na Ahlus sunna maƙaryaci ne, ya taɓa mana ƙarya, sai a ce mun raba kan musulmi, amma ita ce gaskiya. Kuma rana za ta zo wadda za a faɗi, domin in su Ibn Hajar waɗanda suka ƙaryata da su Imamu Zahabi da Mizzi waɗanda suka ƙaryata ba 'yan daba ba ne fa, ba 'yan tasha ba ne, limamai ne masu rawani, ya fi na sarkin musulmi girma, suna da mabiya sun fi dubu a bayansu, amma Ibn Hajar zai ce kazzabu. Yanzu za ka zo ka ji Ibn Taimiyya zai ƙaryata irinsu, manyan mutane ne suna da mabiya. Saboda haka ku gane wannan ilimin, ku iya tantancewa. Shi yasa nake nuna muku kwalitin waɗannan karatutukan da muke. Karatutukan da muke mu ba karatu ne muke, a'a, karatu ne na tahqiqi da ake so a ɗora ka akan abin da yake da basira. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To shine sai malam yake cewa na'am, yace lidhalika musiban bi hadha al-i'tibar. Bari sake maimaito inda yake faɗin cewa.